Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim. Kamar yadda kuka sani, darasinmu na yau zan nuna muku wasu abubuwa sababbi guda hudu wanda sabon WhatsApp ya zo da shi na shekara ta 2020, wanda mutane da yawa ba su sani ba, wato 2020, shekara ta 2020 kenan. Ku biyo mu ku sha kallo.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce, zan nuna muku ɓoyayyun abubuwa, ma'ana sababbin abubuwa wanda WhatsApp na 2020, ma'ana na 2020, ya zo da shi, wanda mutane da yawa wasu ba su sani ba. Yanzu da farko bari mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu in nuna muku wayannan abubuwa. Yanzu kun ga gashi nan dai. Abu na farko da zan fara nuna muku, bari in fara nuna muku like shortcut, wanda misali yanzu kamar wannan ina yawan chatting da ita, sai ya kasance kuma ina so na dinka yi mata magana wani lokacin, ba sai na shiga group ba, na ga chatting, na ga wasu abubuwa, sai nake so in ajiye ta akan desktop na screen din wayata, ma'ana nan gurin in zo in ganta akan nan kamar dan irin icon an ajiye ta. To, abu na farko da zaka fara yi, kun ga da muka shiga ciki, ka shiga cikin WhatsApp din haka, sai ka zo sai ka danne akan sunanta. Kana dannewa, kun ga haka, sai ka zo ka danna nan gurin. Ga nan gurin da aka yi wannan signing din guda guda, digon nan guda uku, sai ka danna a kansa. Kana dannawa, kun ga me sai aka ce maka me? Gashi nan gurin ka kula aka ce "Add chat shortcut", ma'ana wannan shortcut ne, ma'ana hanya mafi sauki. Kun san ma'anar shortcut ko da Hausa? Sai ka danna akai. Kana dannawa, kun ga me sai aka ce "Add to home screen". Kun gana "Add to home screen", zai je home screen din wayarka. Sai ka zo, kun ga, ku yi la'akari da wannan abun, kun ga hoton da yake kai home screen ɗinka. Sai ka zo sai ka danna akan add ɗin nan. Home screen shine fuskar wayarka inda kafin ka shiga komai. Misali, sai na danna add. Kun ga na danna add, aka ce "Husi shortcut have been added to your home screen". Kun ganta nan, ta zo nan gurin. To, daga zarar na tashi yin chatting da ita, ba sai na je na buɗe WhatsApp ba. Kawai daga na buɗe wayata kamar haka, ina abubuwa, kawai zan nemo ta. A ga Wusi, bari na mata magana. Ina dannawa, kawai zai kai ni cikin chatting ni da ita. Kun gane? Wannan shine na farko kenan. To, abu na biyu kuma shine, bari mu koma cikin chatting WhatsApp ɗinmu. Akwai wannan gurin. Idan ka ƙara danna nan gurin again, kamar inda na nuna muku haka ɗazu, kun ganan, sai ka je cikin settings. Kana zuwa cikin settings, sai ka je account. Nan account, kana dannawa akwai privacy. Kun ga privacy? Kana dannawa nan gurin, in ka yiwo ƙasa akwai wannan da aka rubuta groups. Ma'ana wannan shi amfanin wannan shi kuma, misali na shiga cikin nan, si yana tambayar ka ne akan wani kalan mutane, wa da wa kake so ya saka ka a group din WhatsApp. Misali, ka san ana iya saka a group baka san mutum ba, kawai sai ya saka a group. Wani ma sai ba canja lamba sai ya saka a group, ko na batsa ko na wani abu, duk baka sani ba. Alhalin kuma kai baka san wane ne ba, kuma shi ma ba aiki yake da lambar bane, yayi haka ne kawai dan ya saka a ciki, irin dai wannan abu. Idan ka bar shi akan nan gurin, akan everyone din nan, kowa zai iya saka ka a gurin randomly, ko ba abokinka ba ko ma abokinka. Na biyu nan kuma wannan my contact, iyaka lambobin kan wayarka su ne za su iya saka a cikin group. A nan kuma za ka iya cewa a nan gurin, gashi nan, my contact except, za ka ce wane da wane kake so ya saka a group, banda wane. A nan za ka zaɓa. To, shine abu na biyu kenan. Kun gane? To, abu na uku kuma, idan ka yo ƙasa, kun ga akwai wannan gurin da ake cewa wannan fingerprint. Shi wannan tsaro ne wanda ba wanda zai iya buɗe maka WhatsApp sai ma kai ka sa hannunka, finger ɗinka, ma'ana ɗan yatsanka, sannan za ka buɗe shi. Wayoyin da suke basu da thumbprint ba za su yi wannan abun ba. Sai ka zo sai ka danna akan nan gurin. Kun ga haka, na danna. Idan na danna na kunna haka, kun ga haka, yace in sa thumbprint na confirm, sai in sa hannuna a baya. Kun ga na sa ɗan yatsa na, ya nuna min ya kulle min hannuna da thumbprint kenan. Sai ya ce min yaushe kake so ya dinka shiga? Immediately, a take kenan. After one minute, wannan bayan minti ɗaya, ko kuma bayan 30 minute WhatsApp ɗinka zai dinka kullewa. Yanzu bari misali ku gani, in yi minimizing, in koma kan wannan, in ƙara shigowa, za ku ga me nasa. In ga haka, sai in ce a nan gurin ban saka ba, nan ba ban saka saura a immediately ya kamata na sashi, tunda gwada muku nake yi. Kun ga na sashi a haka. To, bar ku gani. Kun ga haka, sai na zo na koma, kun ga ya rufe, sai na sa wannan dina. Wannan sabon WhatsApp ne ya zo da wannan. To, abu na huɗu kuma shine, yanzu kamar nan gurin, kun ga akwai gurin block contact. Wannan Zai nuna maka yawan adadin mutanen da ka rufe a WhatsApp ɗinka. To amma wani lokacin zaka ga idan ka rufe mutum wani baka da lambarsa, ko da a ce baka da lambar mutum, zaka zo ka tarar da lambar a nan gurin tana daga cikin lambobin da kai blocking. Idan ka dudduba, kun ga na yi blocking wayannan mutanen. To idan na zo kawai ba sai ina da lambar ba, zan ganta a nan gurin, zan dawo da ita akan wayata. In dai ka taɓa blocking, kawai ka shigo nan, duka lambar da take ciki, lambar da kai blocking zaka ganta a nan, ba sai kana da lambar ba ma. Ko baka da lambar a wayarka, zaka ganta a cikin nan. To shine abubuwa muhimmai guda huɗu wanda WhatsApp suka yi da shi a 2020. Na gode, ina fatan za ku yi subscribing channel ita, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa. Na gode.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Wuraren na kuskure kuma ku gafarce ni. Sannan mutanen da suke mana subscribing channel ɗinmu, muna ta godiya, Allah ya saka da alheri, muna godiya sosai sosai. Idan kuma wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, ka taimaka ka danna mun subscribe, sannan kuma ka danna mun ƙararrawar sanarwa. Nagode.